أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wannan tashin ba ta yi, je ka ɗan murza wannan abun nata. Daga ciki za ka abun nan. Bayan haka, a yau muna 3 ga watan 5 na shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda kuma ya daidai da 5 shi kuma ga watan 11 na shekara ta 2024 miladiyya. To, muna cikin karanta wannan littafi mai albarka na Fiqhul Wadih min alkitabi was sunnati ala mazahib al-arba'a. Yau kuma za mu tashi akan a shafi na 302. Shafi na 302, gaba ta 8 na guraren da aka hana yin sallah a cikinsu. Mun yi gaɓoɓi tun daga ta 1 har zuwa ta 7. To, yau kuma za mu tashi a gaba ta 8, wadda yake magana akan as-salatu ila jidari najasin, yin sallah a jikin tubali wanda yake mai najasa ko bango, ko ka fuskance shi ko kuma ka yi a kansa. To, wannan ma an hana. Malam ya ce wa tukrahu salata amamal jidar najas. An karhanta yin sallah a gaban gini wanda yake ga najasa nan, kana ji kana kallanta, kuma ka zo kake sallah a gun. Wannan an hana haka, makaruhi ne, abin kyama ne. To, zai gaya maka irin gurin da aka hana ɗin ƙararrahe ce mislu jadaril mirhad, ya ce kamar bangon banɗaki. Nan banɗaki ne ƙarara, ka zo ka bangonsa ka ce za ka fuskanci bangon banɗakin kai sallah. Malam ya ce wa zalika li hurmati salah, wannan an yi haka ne saboda alfarmar sallah, ana so a kare alfarmar sallah kenan. Qala Abdullahi bin Umar, Abdullahi dan Umar ya ce la yusalli lil hushu, kada ku yi sallah a hushu. Ya ce menene hushu? Ya ce huwal muhallin ladhi taqdi fihi alhaja, gurin da mutane suke biyan buƙata, suke yin bawali ko ba haya. Wa yusamma alkanif, wannan gun ana ce masa kanifi din ma da larabci, bayan hushu ana ce masa kanif ko kuma a ce masa mirha, duk sunan gurin kewayawa ne da larabci. Kuma ana ce masa alhammam. Wa qala Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce la yusalli tijahul hushu, ya ce kada mutum ya sallah yana fuskantar banɗaki, bai kamata ba. A ce duk faɗin duniyan nan ka rasa inda za ka sallah sai ka je ka fuskanci banɗaki, sannan kuma a nan za ka yi, to kaga an walaƙanta sallar kenan. Sai dai in masallaci ne aka gina shi, wataƙila ko ya yi maƙwabtaka da banɗakin, amma dai shi dai a gine shi ba shi da matsala wannan. Amma haka a fili ka ce za ka yi sallah ba ka da wata sutura, ba ka da wani shamaki, kawai kana ɗaga fuskarka banɗaki za ka gani, to hakan bai dace kai sallah a haka ba. To wannan kenan gaba ta takwas. Sai gaba ta tara da kuma ta 10. Malam ya ce as-salatu fil kanisati wal bi'ati ko bai'ati, sallah a coci da kuma gurin da Yahudawa suke bauta. Akwai bambanci tsakanin coci da kuma inda Yahudawa suke yin tasu bautar. Ita coci Kiristoci ne masu cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, su a nan sunan gurin bautarsu coci. Su kuma Yahudawa waɗanda suka ce Annabi Uzairu shi ne Allah, to sunan gurin bautarsu kani abin nan albai'atu ko bi'atu. To gurin bautar nan tasu malamai suka ce wa tukrahu salatu fil kanisati wal bi'ati, an karhanta sallah, makaruhi ne mutum ya sallah a coci ta Kiristoci ko kuma cocin Yahudawa. Idza kana fihi ma tasawir, musamman man akwai gumaka a ciki, inda Hanabila. Amma a mazhabar Imam Ahmad bin Hanbali su suka ce sai dai sharaɗin shi ne sai ya zamto akwai gumaka. Wa tukrahu mutlaqan inda Shafi'iyya wal Hanafiyya. Amma kai tsaye take yanke malaman mazhabar Imam Shafi'i da Imam Abu Hanifa suka ce kawai makaruhi ne kai sallah a coci ta Yahudawa ko ta Kiristoci, sawa'un kana fiha tasawir am lam yakun fiha tasawir, ko da hoton ko babu hoton kawai haramun ne kai sallah a nan. Yace li'annahuma mawdu'ani yu'badu fihi ma ghairillah, ya ce domin ai gurare ne wanda an keɓe su, an keɓance su, ba wanda ake bautawa sai wani Allah, gurin shirka ne. Saboda haka tunda dai gurin an masa suna da cewa bauta ake yi ta wani Allah, to cikin alfarmar Ubangiji bai kamata kuma a je shi Allah a bauta masa ba. Bayan an yi wa Allah kishiya, sannan kai ma ka je ka inda aka yi wa Allah kishiyar, a nan za ka ce za ka bauta masa, to hakan bai dace ba. To su Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa can suka ce ko da hoto ko babu hoto kawai haramun ne kai sallah a coci. Wala yatanazzahani anin najasa fil ghalib, kuma mafi yawanci waɗannan gurin ba a tsarkake su, ba a tsaftace su daga najasa. Mafi yawancinsu suna tare da datti ne, saboda dama ba gurin bautar Allah da Annabi ba ne ba.
Wali anna fi dukhulihima muzinnatun wa tuhimmatun ko wa tahmatun. Shiga wannan gurin abin zargi ne kuma abin tuhuma ne a gare ka kai musulmi. Amma sai ka ga matasanmu na arewa, mutum idan ya je kudu neman kuɗi, sai ga wai coci ce take burge shi, wai ba abin da yake burge shi sai coci. Dan akwai wanda ya ce sun sha zuwa ma duk ranar Lahadi ko ranar Kirsimeti in ta ritsa da su a can, su je coci ma su ta rawa. Saboda dama addinin Kiristoci addinin rawa ne, kuma duk wanda yake haɗa addininsa da rawa to koyi yake da su. Don a cikin addinin Musulunci babu inda aka ce a gyaɗa kai ma balle a cahe da rawa. Ba rawa a cikin addininmu, kuma ba waƙa, amma akwai waƙe. Yawwa, waƙe daban, waƙa daban. Abin da ake nufi da waƙe, waƙe irin na su Infirajin nan na su Aliyu Na Mangi Zaria da irin su Aliyu Aƙilu da irin su Mu'azu Haɗeja da sauransu. Waƙe na ilimi wanda idan kana jin su sai ka nemi kai kuka ma saboda tsabar wa'azi da yake ciki da kuma wato tausayi da zaka ji ana hararo maka. Tunda waƙe ne wanda za a gaya maka tun daga rashin lafiyarka har mutuwarka har tambayar kabari, kuma sannan babu kiɗa ko ɗaya a ciki. To wannan shine halastaccen waƙe. Amma waƙa wannan sunanta alghina, dama kururuwar shaiɗan kenan, wadda Allah subhanahu wataala da kansa ya ce wa shu'ara'u, su mawaƙa da kake ji da gani, yattabi'uhumul ghawun, babu wanda suke goya musu baya suke bibiye su sai wawaye. Ba dan komai ba, wa an Allah ya ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, su mawaƙa baka gani kowanne kwari ma faɗawa suke da kwazazzabo, ba inda ba sa faɗawa. Wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna, kuma suna faɗar abin da su kansu ba sa aikatawa. Shi yasa duk mabiyinsu ya zamto aka jona masa kalmar wauta. Dan yanzu nan mawaƙi, in kai ne mai rowar kakaf yankinku, in ka ɗauki 500 ka bashi zai ce ka fi kowa kyauta kuma. Yawwa, in kuma kai ne sarkin kyautar ariyar ku gaba ɗaya, in baka bashi ba ca zai ce mai hannun jarirai ne kai, kai marowaci ne kenan. To kaga ya tafka ƙarya. To saboda haka za ka ga mutum wai ya je coci ana kiɗa da waƙa, wai shi ma ya je ke tafi yana taya su. Kuma su dama ba koro ka za su yi ba, so suke su samu abokin zama a wuta. Inda za ma ka dawo addinin nasu haka suke so. Kuma a yau inda a ce kai kana musulmi, yau ɗin nan kana komawa Kirista, in dai ka je wannan cocin nasu, to in ka sake ma sai a gina ma taka, a baka fasto, ka zama fasto ana baka kuɗaɗe dan a tsaye da kai a addinin. To saboda haka shigarsu abin zargi ne da tuhuma gare ka kai a matsayinka na musulmi. Saboda haka addininka daban nasu daban, ko da wani abu ya kai ka babu kara a cikin addini, ka ce bari ne musu kara ni ma na je in ɗan taɓa, wataƙila ni ma wata ran in na yi musu haka sa zo masallaci ziyara, kamar yadda ake yi a 'yan shekarun nan. Wai sai ga fasto wai ya zo gurin maulidi ya zauna, wai ai duk ɗaya ne kawai. Shi ma sai ga malamin addini ya je ya kai ziyara coci, wai a ba murnar Annabi Isa ake ba, to ai dukkaninsu annabawa ne, Allah ne ya aiko su, duk ai murnar su. Ya manta da cewa su wannan suna yi ne suna haɗa Allah da wani abun, suna shirka. To shi kuwa addini babu compromise cewa ni na yi naka kai ma kai nawa. Ai Allah ma ya ce lakum dinukum waliya din, addinin ku daban nasu daban. Ai kafirai sun zo suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to tunda dai mun yi ka hannu ka daina aibata allolin mu kaki, to yanzu abin da ya kamata a yi shine a za mu shigo addininka da safe, amma in yamma ta yi za mu fita, Kai ma sai ka zo mu tafi cocin mu da yamma. In ya so washe gari kai ma sai ka fita, kawai haka za a ta yi. Ana yi, ana yi, ana yi, wata ran ma in muka ga nakan ya fi daɗi, duk sai mu dawo nakan mu ci gaba da yi. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da qul ya ayyuhal kafiruna, ya ce ka gaya masa ka ce ya ku taron kafirai, la a'budu ma ta'budun, ba zan taɓa bautawa abin da kuke bautawa ba. Wala antum abiduna ma abattum, kuma kuma ba za ku taɓa bautawa abin da nake bautawa ba. Saboda haka wala ana abidun ma abattum, ni ba mai bautar abin da kuke bautawa ba ne. Saboda haka tunda ni ma ba mai bautar abin da kuke bautawa ba ne, wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba za ku bauta abin da nake bautawa ba. A ƙarshe dai Allah ya ce lakum dinukum waliya din, ka ce musu addinin ku ku je ku yi, ni ma na yi nawa addinin. In dai za a zauna lafiya. Yawa, in dai kafiri zai zauna lafiya ya je addininsa, amma an musulunci ake yi 100% dole zai ke biyan jizya. In kuma ya ƙi biyan jizya dole a yaƙe shi. Wa qala al-malikiyya, su kuma mazhabar Imam Malik abin da suka faɗa dangane da sallah a coci, sai suka ce tukrahu salatu fil kanisati wal bi'a idza kanata amirataini wa bihima tasawir wa dakhalahuma muktaran. Yace an karhanta yin sallah a coci ta Yahudu da ta Nasara idan dai ta kasance wato an ƙawata ta, sannan kuma ga hotuna an mata ado da kwalliya, kuma sannan ama ake ma wanda zai shiga ma sai an zaɓe shi, shigarta ma sai an a ce kawai in ka samu ka shiga ma zaɓar ka aka yi. To aka ce to makaruhi ne. Amma idan coci ce haka ba wani ado ba komai, ba gumaka a ciki, kuma sannan ba a zo ana yin bautar ba, ba ranar Lahadi wace ba, to suka ce za ka iya zuwa ka yi kenan in haka ne. Amma sun ce in dai an gyara ta, an ƙawata ta, an mata abubuwa, an zazzana hotuna, an aje gumaka a ciki, sannan kuma an keɓance ma an ce sai manya ne za su ke shiga, aka zaɓo ka matsayin babba ka samu ka shiga, to kar ka ce za ka yi sallah a ciki kuma duk girman ka bai kamata ka yi sallah a ciki ba. Ya ce to wa amma idza kanat al-kanisatu wal bai'atu ghayra amiratayn wa laysa biha tasawir wa lam yajid makanan siwaha fala ba'asa bis salati fihima. Yace amma idan wannan cocin guda biyu ta Yahudu da ta Nasara ba su zamto an musu kayan ƙawa ba, babu gumaka a ciki, sannan kuma wa lam yajid makanan siwahuma, mutum bai samu wani gurin ba sai su. Duk faɗin duniyar nan ka rasa inda za ka yi sallah sai a cocin Yahudu da Nasara. Ya ka ce maka to fala ba asa bis salati fihi ma, ba laifi kai sallah a ciki. Ni ko na ga wannan abin zai wahala ya yiwu. A ce duk duniya ka rasa inda za ka yi sallah sai dai ka shiga coci. To a ina kake kwana? Ai gwara ka je ɗakin da kake kwana kai. Sai dai to ko a kan teburin mai shayi kake kwana dai za ka samu gurbin da za ka ɗan yi sallah a wannan ariyar. Malam ya ce haza at-tanbih, za a yi maka wata faɗakarwa ta musamman. Ya ce jan hankali. Haza walil muslimina haqqun. Ya ce wannan kuma ya baiwa musulmi haƙƙin fi bina'il masjidi, ya gina masallatai, su gina masallatai alal aradi, a doron ƙasa. Alal aradi kana fawqaha kanisa, a doron ƙasar da ita ma akwai cocin abu, ma'ana ya halatta nan ga coci kuma ka zo ka kai ma ka gina masallacinka a kusa da gurin. Aw bi'a, ko kuma ta Yahudawa, idza tahuratul ardi, idan dai ƙasar tana da tsarki. Wa azila ma fawqal jidar, a kawar da abin da yake kan najasar, a najasar da take gurin.
Min tasawir, na hotuna da sauran abubuwa. Malam ya ce wannan an muku ɗanɗano ne. Wa sayati hukumu hadha mufassilan inda kalami ala bina'il masjid. Ya ce akwai babi da zai zo akan ginin masallaci, za a yi bayani shin ya halatta ka zo ka karasa filin da zaka gina masallaci, amma kuma ga wannan gun coci ce, kuma an sayar ma da samanta, za ka iya yin ɗakin a saman coci kuma ka je ka gina masallaci a sama? To akwai bayanin da zai zo a karatuttuka masu zuwa insha Allah. Domin akwai hadisin Uthman bin Abil As, ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam amarahu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi an yaj'ala masjid at-Ta'if, ya sanya masallacin, ya gina masallaci a Ta'ifa, haythu kana dawaghi tahum, a lokacin da inda gumakansu suke. Yace shi ma je ya gina masallacin. Sai gaba ta 11, as-salatu fil ardil magsuba, sallah a ƙasar da take wato marar ‘yanci, ƙwatacciyar ƙasa wacce aka hana yin addini a cikinta. To meye hukuncin sallah a wannan ƙasar? An ma sa dokar addini a ciki, ba za a yi ba saboda akwai zalunci. Shine malamai suka ce tukrahu salatu fil ardil maghsub inda al-hanafiyyin. Malaman mazhabar Imam Abu Hanifa suka ce makaruhi ne ma ka tsaya a wannan ƙasar da sunan za ka yi sallah. Wa tahrumu inda al-malikiyya, su kuma malaman mazhabar malikiyya suka ce haramun ne. Wa shafi'iyya wal Hanabila, da mazhabar Imam Shafi'i da mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal suka ce duk haramun ne. Aka ce lakinnaha walakinnaha tasihhu, ya ce sai dai za ta iya ingantuwa ta zama tayi idza mastawfat shurutiha wa arkaniha, idan dai har ka cika sharaɗan wannan sallah da kuma wato rukunanta, ko da ba ka da ‘yanci amma dai ka samu nutsuwa, ka samu wato dama da za ka yi a cikin hayyacinka kake. Ya ce wala farqu fil ardil maghsubati an takuna maghsubatun min muslimin. Yace kuma babu bambanci wannan ƙasar da aka ce ƙasa ce ba ta da ‘yanci, ba ‘yancin yin addini, ko da kuwa musulmi ne ya hana wannan abu nan ɗin, ba bambanci kawai. A ce yau ga musulmi ya zo ya takura ya hana wani abu na addini, to da hi da wanda yake arne ne duk hukuncinsu ɗaya ne kawai, aw ghairihi ko waninsa. Wala baina an yakuna al-muktasib laha huwa al-musalli nafsahu aw ghairihi. Yace kuma babu wani bambanci a ce shi wannan wanda aka killace aka tare din ya zamto yayi sallah wa kansa ko kuma yayi wa waninsa. Ma'ana in wani ya rasu yayi masa sallar, to duk dai an karhanta haka. Kawai babban abin da za ka yi, ka fice daga inda aka hana ka yin addini kawai, ka tafi inda za ka sami ‘yancin addini. Aka ce illa annal hurma, sai dai haramcin yin sallah a wannan takunu ashaddu, za ta zamto mai tsanani idza kana al musalli, idan hi wannan mai sallan huwa allazi tasabaha, shine wanda wato ya hana ruwa gudu a wannan ƙasar. Zai ya ku yanzu mutum musulmi ya tsinci ito za an kai ga a kuɗin nan akwai inda aka ganka kana sallah ma daka ka za a yi. Inda ko kawai hara shago ka karɓa, in kai sallah a ƙofar shagon aka ganka, to duka za ka ci. To kaga kenan sai ka shiga cikin ɗaki kai kayarka.
Akwai inda kuma kafin ka ga masallacin da za ka yi sallah ta kamsa salawatu ma sai ka biya 200 a wancan lokacin. To yanzu ko zai kai 500 inda zamani ya canza. Gaba ta 12 ita ce kuma gaba ta ƙarshe a cikin wannan darasin na guraren da aka karhanta yin sallah. Malam ya ce as-salatu fi thawbil harir, sallah da tufafi na hariri, tufafin alhariri. Alhariri dai wani kayan ado ne da mata suke sakawa a jikinsu mai kyalkyali. To sai aka ce la yajuzu lirrijal ko lirrajuli, bai halatta ba ga namiji an yi salli fi saubin harir, namiji ya salla da tufafi na alhariri, wala ala saubil harir, ko kuma ya shimfiɗa ya salla a kansa. Kai ba ma sallah kansa ba, cin abinci ma a cikin kwanan da aka yi da alhariri ba a so ka yi. Li'annahu yuhramu alaihi isti'malihi fi ghairi salah, saboda hi wannan alharir an haramta maka amfani da shi ko ba ma a sallah ba ne ba. Fa hurmatihi alaihi fi salati aula, ya ce to kaga kuwa tunda an haramta maka amfani da tufafin alhariri a wajen sallah, to ya fi cancanta a ce a cikin sallah ma an haramta maka amfani da shi. Yace fa inna salata fihi, domin yin sallah da shi a jikinka, aw salla alaihi, ko kuma ka shimfiɗa shi kai sallah, ya ce sihhat salatuhu, sallah ta inganta. Amma li anna tahrim la yaqtasu bi salah, saboda shi wannan haramcin bai keɓanta iya sallar ba. Walan nahyi ya'udu ilaiha, saboda haka wannan hanin ba zai kuma sauka a kanta a ce dan kayi kuma sallar bata yiwu ba. Ta yiwu, amma dai akwai laifi babba, saboda alharir kaya ne na ado kuma na alfahari, wanda shi kuma musulmi ba a so ya zamto cikin alfahari. Kuma sannan kaya ne na 'yan aljanna, a aljanna za ka saka shi. To ba a so tun wuri ka fara zanzarin gaba ka saka shi a nan duniya. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu cin abinci a kwanan su na azurfa da na alharir din, ya ce su waɗannan nasu ne, a duniya za su ci kayansu, to ku ku bari in kun je lahira a nan za ku yi amfani da naku. Ya ce kilafan lil Hanabila wa man naha nahawahu, ya ce wannan hukuncin su kuma mazhabar Imam Ahmad bin Hanbali sun saba da shi. Duk wannan abin da aka faɗa ba su sun ce za a iya yin, tunda dai ana hana sawa aka kawai za a iya yin sa, ba a ce an hana yin sallah da shi ba. Waɗanda suka hana ɗin sun yi ƙiyasi da cewa a wajen sallah ma an hana ka balle cikin sallah. Suka ce to tunda ba a ambata cikin sallah ba kawai za ka iya yi. Ya suka kafa hujja da cewa Allah ya ce ku zu zinatakum inda kulli masjidin, ku kai makura wajen yin ado a duk lokacin da kuka zo ku sallah. Saboda haka in ka sa tufafin alhariri ai ka ƙure a daka kenan. Wa yajuzu lil mar'ati an tusalli fihi wa an tusalli alaihi, amma mata su ya halatta, saboda su dama asalin su yan kwalliya ne kawai. Yawwa, kai namiji kai ba ruwanka da wata kwalliya, kai abin da za ka yi tsafta za ka ke yi. Amma in ka ga namiji yana kwalliya irin ta mata to ya lalace. Ba ruwanka da kwalliya, kai tsafta aka ce ka yi. Ka yi wankanka, ka shafa manka, ka samu turare ka fesa ka saka kawai, shi kenan ka sallama kanka. Ita kuma mace dole 'yar kwalliya ce, dole sai ta tsaya ta sa filta, ta yi wani ƙare-ƙare, domin a cikin mata an ka kasa su kaso 99 ko kaso 100, to kaso 99 ba sa yin kyau in ba su yi kwalliya ba. Kaso 1 ne cikin 100 waɗanda ko ba su yi kwalliya ba za a gansu fes da su, saboda dama su asalinsu 'yan ado ne ai. To shi yasa su an halatta musu amfani da tufafin alharir tun a nan duniya ɗin ba, kuma su yi sallah da shi ko su yi sallah a kansa. Ya ce li'annahu la yahrumu alaiha isti'malihi, domin su ba a haramta musu amfani da shi ba. Saboda haka tunda ba a haramta musu ba, ka kuwa za su iya yin sallah da shi, saboda su mata ne, hukuncin su wajen ado Ba hukunci ne irin na maza ba. Domin mace zai wahala kaga mace ta zauna babu sarƙa, babu awarwaro, ba ɗan kunne, kuma hakanta ta yi kyau. Sai ganta wani sungul da ita. Amma ka ga wani namiji da sarƙa ya cika hannunsa da zobe, ya lalace. Ɗan takara zama mace kenan. Duk namijin da zai ke, ko kuma wai ka ga namiji gandandan da hiwa ce wai bleaching zai yi, wai ya zama yellow dole. Na ruwanka da neman fari, kai kuma kana namiji da zaka ke fita rana ka gurzu, amma kake neman wai dole sai ka zama fari. Ita ma macen da take wannan ta raina launin da Allah ya yi mata ne, rainawa ta yi, ko kuma ɗaɗɗage. Akwai ɗaɗɗage a ciki da kuma raini. Wataƙila ta ga wasu ƙawayenta farare, kuma ta gano cewa su yanzu mazan yanzu mayan farare ne, tunda wani ya ce Allah ba shi fara ko mai ya ce kawai in ta zo ta ma cinye. Akwai wanda matahi ne fa ya je neman aure, sai iyayen suka ce kai wannan an ce gidansu mayu ne, ya ce fara ce fa. Aka ce i farar, ya ce to ni na yarda zan aure ta, in yi so tana zuwa ta fara ta kaina ta cinye ni tukunna. Shi ya yarda. To su ma matan tunda sun gano haka, ko ba farar ba ce ba ke kawai yake danna shafe-shafe. Kawai yake ne yake kawai an san ki baƙa ƙirin, kawai sai a waye gari a ganki kin zama yeluwa. Sai ake nema ma a manta ki. Shikenan wai buri ya cika kuma. To mutum ya tsaya a yadda Allah ya halicce shi, ya tsaya a haka. Amma akwai mayuka na zamani suna nan waɗanda ba sa canza launin fata, ka ganta ta kwaile ɗin nan. Za ka yi haske, za ki haske. Ka saya mana ka saka. Amma ga waɗansu har allura ce fa ake yin ta wai don ta canza maka launin fatarka. To wannan ba komai ba ne ba, dama huɗuba ce ta shaiɗan. Dama shaiɗan ya yi wani alƙawarurruka kamar haka, ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Wa man yattakhidhi shaytana waliyan faqad khasira khusrana mubina. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Dama shaiɗan ya ce wallahi sai na batar da su, sannan kuma sai na sanya musu buri, kullum mutum a buri yake. Sannan sai na sa musu, na umarce su in sun sayo dabbobi suke yanke kunnuwansu, kawai dabba da ranta kawai a yanke mata kunne da sunan shaida. Wannan duk kururuwar huɗubar shaiɗan ce. Yace sannan kuma sai na yi umarni, na ba su shawara suke canza halittarsu. Ne mutum yana baƙi ya ce ya koma yelo. Akwai wani tsohon ɗalibinmu a nan gunda aka ta faɗi ta da shi. Kawai rannan ya ci karo da shi a wani shago. Yana kallo na wai ya jawo fuskarsa ya rufe idonsa. Ni ne ce wane? Ya ce na amce. To ai ba sai ka rufe fuskarka ba, na gane ka ai. Baƙi ne dai kai da gashi yanzu ka zama yelo, shi ne kawai abin da kake so ka ɓoye mun. Ya rasa yadda zai yi, ya rufe ido ya tafi. To saboda haka Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren kuma Allah ya fi mana. Anan za mu dakata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.